بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Juma'a, 4 ga watan Zulƙa'ada, shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda shine daidai da 2 ga watan 5, shekara 2025 miladiya. Wadda mun yi wannan zama ne domin isar da nasiha ga ɗalibai na ilimi da kuma kira cikin girmamawa da mutuntawa ga malumanmu na addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadithi na Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu cewa addinun nasiha. Shi wannan addini nasiha ne. Ba wadda addinin Musulunci baya masa nasiha, nasiha ne lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. A yau ne kawai aka wayi gari mutane suna kallon nasiha a matsayin cin mutunci, nasiha a matsayin cin zarafi, nasiha a matsayin ɓatanci. Duka wanda ya nasiha a bisa tsari da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya, a bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, to babu ko shakka ba na tunanin wani mutum da ya san ya kamata zai kalli wannan a matsayin cin mutunci, a matsayin cin zarafi. Wajibi ne al'ummar musulmi su sani cewa babu wani ma'asumi wadda Allah ya tsare shi da yin kurakurai a cikin al'amari na addini sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kowa zai iya yin kuskure, kowa zai iya yin daidai, kowa zai iya yin ba daidai ba. Wannan yasa al-Imamu Malik ya ce babu wani a cikin mu malamai face zai yi raddi, face shi ma kuma za a yi masa raddi. Amma raddi ya ɗauki irin wannan salo da muke tafiya a kai a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Duk wanda ya saɓa maka a fahimta, ka ce da shi ja'ili. Duk wanda ya saɓa maka a fahimta, ka ce da shi wawa. Duk wanda ya saɓa maka a fahimta, ka ci mutuncinsa har ya kai ma ana zagin halittan mutum, ana aibanta halittan mutum, duka da sunan raddi, duka da sunan martani. Wannan yasa na ga a wannan gaba akwai buƙatan mu yi nasiha ga 'yan uwanmu ɗaliban ilimi almajirai da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni a tsare ƙima, a tsare mutunci, a tsare daraja na waɗanda suke isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka faɗa, ba wanda ya fi ƙarfin ya yi kuskure, ba wanda ya fi ƙarfin ya yi ba daidai ba. Amma duka wanda ya kuskure, duka wanda ya ba daidai ba, ta wani hanya ne shari'a ta tsara yadda za a nuna masa kuskurensa? Ta wani hanya ne shari'a ta tsara yadda za a nuna masa ba daidai ɗin da ya ba? Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sahabinsa Ubadatu ibn Samit ya rawaito radiyallahu anhu. Annabi ya ambaci cewa dukkan wanda bai san hakkin malumanmu na Musulunci ba, Annabi ya ce bai tare da mu. Wajibi ne waɗannan malamai mu tsare musu mutuncinsu. Wajibi ne waɗannan malamai mu tsare musu darajarsu. Aibanta su, jifansu, musguna musu da waɗansu kalmomi, babu ko shakka wannan kuskure ne kuma ba daidai ba ne. Imamun Nawawi a littafinsa na Riyadu Salihina ya yi babi akan babu tauƙiril ulama'i wal kibari wa ahlil fadli, domin a nuna cewa duk al'ummar da ba ta da manya, duk al'ummar da ba ta da na gaba, Duk al'ummar da ba ta da wadda za su nusar da ita, duk al'ummar da ba ta da wadda za su jagorance ta, duk al'ummar da ba ta da wadda za ta dinga girmama su, wannan al'umma rusasshiyar al'umma ce. Muna kira, muna jan hankali ga 'yan uwanmu ɗaliban ilimi, waɗannan malamai mu tsare musu darajarsu. Wallahi muna so ko ba mu so, waɗannan maluman namu na addinin musulunci garkuwa ne gare mu, tsaro ne gare mu. Amma idan muka rushe wannan katanga, halin da za mu shiga ciki wallahi sai ya fi halin da muke ciki a yau muni. Muna kira, muna nasiha, muna jan hankali ga 'yan uwa, muna kyautata zaton cewa kishi na addini da kishi akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa da yawan matasa suke ɗaukan wannan hanya ta kuskure wajen gyara wa malamai kurakuran da suka aikata. Wallahi mu ba muna cewa ƙarami bai kai ya nuna wa babba abin da ya na kuskure ba ne ko kaɗan. Mu ba sufaye ba ne, mu ba 'yan ɗariƙu ba ne. Kuskure ne a ce wai ƙarami ba zai nuna wa babba ya kuskure ba a musulunci, a tafiyar sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Umar radiyallahu anhu yayi khutuba, wanda a cikin khutubarsa ya ambaci wani abu. Wata mace ta tashi ta ce da Sayyidina Umar, abun da ka yin nan kuskure ne. Sayyidina Umar ta kawo hujja akan magananta. Sayyidina Umar ya ce, ar-rajulu akhta wal mar'atu asabat. Yace ku gani, ni ina namiji na yi kuskure, ga mace ita kuma ta dace da daidai. Mace ce ta nuna masa kuskure. Kuskure ne ka ce kai awa za ka ce wane yayi kuskure. Shekarunka nawa? Yaushe ka fara neman ilimi da zaka ce wane yayi kuskure? Irin wannan tunani kuskure ne. Daidai ba a duba shekarun wanda yake kai, ba a duba zurfin ilimin wanda yake kan daidai. Amma a ce kai asuwa zaka nuna. Amma abinda muke faɗa shine wajibi ne ɗaliban ilimi su lizimci ladabi da tarbiyya wajen gyara wa malamai kurakuransu. Wajibi ne ɗaliban ilimi su lizimci ladabi da tarbiyya wajen hanyoyin da za su bi wajen nusar da al'umma akan kurakuran malamai. Amma ya ga mutunci a bainan nasi, keta alfarman malami a idon duniya, to babu ko shakka wannan kuskure ne. Gaba na biyu shine abin da ya shafi kira ga waɗanda suke malumanmu na addini. Wajibi ne maluman addini su sani idanuwan mutane yana kansu, kunnuwan mutane yana sauraron su. Me za ku yi al'umma su yi? Me za ku faɗa al'umma su riƙe shi a matsayin hujja, al'umma su riƙe shi a matsayin dalili? Wannan yasa idan mun duba za mu gani malamanmu magabata, Allah ya gafarta musu, duk abin da zai taɓa mutuncin malami, ko da wannan abun ba haramun ba ne, duk abin da zai taɓa ƙimar malami, ko da wannan abun ba haramun ba ne, wannan malami yakan bar wannan abu. Shine abin da Hausawa suke cewa akan bar haramun, akan bar halal ko domin kunya. Hausawa ne suke faɗan wannan magana, akan bar halal domin kunya. Ina tuna wani daga cikin magabata, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, wani dariya ne yayi, dariya da bata dace da malamin addini ba. Wani a wajen daga cikin malamai makusantarsa ya ce masa, la taf'al, kada ka dinga irin wannan abin da kake, fa innaka imamun yunzaru ilaika. Yace kai jagora ne, idon al'umma yana kallon ka. Dariya ce da yayi wanda bata dace da malami ba. Wannan yasa kullum muke faɗa wa malamai, yawan barkwanci, yawan komedi a darussa na addini yana ɗauke haiban malami a idon al'umma, yana rage ƙimar malami a cikin idon al'umma. A zo da barkwanci, a zo da wasanni, da yawan dariya, da yawan zolaya a cikin karatu yana rage haiba da ƙima da darajar malami. Wajibi ne malamai su sani cewa wanda suke wakilta akan addini shine Allah Maɗaukakin sarki. Wajibi ne su kiyaye duk abin da zai taɓa musu mutuncinsu. Al-Imamu Shafi, Allah ya gafarta masa, yana cewa inda na san cewa shan ruwan sanyi zai taɓa wani abu daga cikin mutunci na, ya ce wallahi ba zan sha ruwa ba sai mai zafi. Inda shan ruwan sanyi yana taɓa mutunci, yana taɓa kima, ya ce ba zan sha ruwa ba sai mai zafi. Wannan yake gwada cewa ina kallon abin da ya tado da waɗannan maganganu da ake ta yi, yadda ɗan tsakanin waɗansu kwanaki ake ganin abubuwan da ba a saba ganin su a baya ba. Akan ga malami na sunna ya haɗu da ɗan ɗariƙa sun yi hoto an ɗora a duniya. Malami zai haɗu da ɗan wasan kwaikwayo su yi hoto a ɗora a duniya. Malami zai haɗu da mawaƙi a yi hoto a ɗaura a duniya. Wannan ina kallon shi ne abin da ya tado da irin waɗannan abubuwan da ake ta maganganu a kansu. Babu ko shakka, duk wanda ya kalli wannan al'amari, in zai yi adalci a wannan magana, zai ce waɗannan abubuwa da malamai suke yi babu ko shakka kuskure ne. Domin nuna wannan a idon duniya babu wani abin da zai amfanar da musulunci ko al'ummar musulmi da shi. Wajibi ne dukkan wanda yake kan bid'a, yake yaƙi da sunnan Annabi alaihi salatu wassalam, yake faɗa da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake shigo da bid'o'i cikin addini, yake adawa da dukkan malaman sunna da suke koyar da al'umma sunnan Annabi, wajibi ne a kyamace shi, wajibi ne a ƙaurace masa gwargwadon abin da ake kallon akwai maslaha a cikinsa. Idan ko za a zauna da shi, sai a ta fuska na za a masa nasiha, sai a ta fuska na da a yi masa wa'azi. Amma haɗu a yi abota, a yi dariya, a nuna wa duniya wannan, wallahi ya saba ma abin da muka karanta na sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan wasan kwaikwayo, wadda kullum ina faɗan cewa wallahi azim kashi 80 cikin 100 na karantarwar da ake na addinin musulunci, waɗanda suke rusa shi su ne 'yan wasan kwaikwayo, 'yan Hausa drama, 'yan TikTok. Wallahi mafi yawan tarbiyyar da malamai suke ba da al'umma, waɗannan su suke rusa tarbiyyar. Waɗannan su ne waɗanda suke lalata tarbiyyar da aka ɗora al'umma a kai. Su wane ne a yau suka raba mafi yawancin mata da sanya hijabi? Ka ce da ni 'yan wasan kwaikwayo. Magana muke na gaskiya, magana muke yi na adalci. Yau me muke so mu nuna ma duniya? Me muke so mu gaya wa duniya? Ya za a yi su gane kuskuren malamin bid'a, yin hoto da ɗan wasan kwaikwayo, yin hoto da ɗan TikTok, yin hoto da duka irin waɗannan a nuna shi ma duniya, yana haifar da rauni a zukatan mutanen da suke da kishi na addini. Muna fatan irin waɗannan kurakurai malumanmu da suke wannan cikin ladabi da girmamawa, muna fatan cewa za su kiyaye wannan gaba. Amma wannan ba dalili ne da zai sa mu fito mu yaga mutuncinsu ba, mu yadda darajarsu, mu ɓata su a idon al'umma, mu gwada mutanen banza ne, mu gwada ba mutanen kirki ba ne. Wannan magana ya yi tsauri, wannan magana ya yi muni. Allah muke roƙo ya dawo da kan malumanmu na sunna kan wannan turba da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ɗora al'ummarsa a kai. Allah muke roƙo ya dawo da ɗalibanmu na sunna kan wannan hanya na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya raya mu a kai, ya ɗauki rayuwarmu a kai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.